من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. To abinda nake so in ɗan ce a ɗan minti 1 zuwa 2 shine dai kamar jan hankali irin wadda Sheikh Ahmad Yusuf Yashi yayi na daɗa ƙaimi, duk da dai yanzu saura wa'yansu 'yan awanni ne suka rage mu fita daga cikin watan Ramadan, amma ya kamata a ce mun ƙara ƙaimi saboda kowane abu yana da kaka, wato yana da lokacin da ake yin sa. Yanzu muna kakan Alƙur'ani ne, saboda haka yanzu ne ya fi dacewa a ce mun yi mu'amala da Alƙur'ani. Duk da dai majazan ana cewa an rufe Ƙur'ani ko an rufe tafsiri, amma wannan ba yana nuna an ajiye shi gaba ɗaya ba ne ba. Daga cikin abin takaici da mutane da dama suke da shi shine a irin wurare da zaka ga an zo an ma tafsirin Ƙur'ani ana karanto maganganun malamai magabata wadda duniya ta shaidi cewa su mufassirai ne, masu fassara Alƙur'ani ne, akwai irin waɗannan wuraren. Amma abin takaici sai ga mutane ba su son zuwa. Akwai wurare da dama da ake fassara Alƙur'ani, amma na farko tarjama ake yi ba fassara ba. Na biyu kuma tarjaman ana faɗar ra'ayi ne. Bari in kawo muku misali. Abin da yasa na ce wasu faɗar ra'ayinsu suke yi ba kuma karanta tafsiri suke yi ba, za ka ga mutum ya jawo ayar da ta sauka kan kafirai ya lafta akan muminai. Sannan za ka ji dangadaran a kalmar Larabci an ce tadu'u yana nufin kira, ko yadu'u ana nufin kira, suna kira. Sai je jawo ayar da malamai duka sun fassara ma'anan wa man adallu mimman yad'u min dunillah, anan ana nufin yad'u da ma'anan ya abudu min dunillah. To shi sai ya fassara da wai waye fi bata kamar wanda yake kiran wani koma bayan Allah, sai ya lafta akan muminai, yana nufin wai in kace ya Rasulullah, wai wannan ayan tana magana ne akan ka. Ayar da na farko yad'u anan da ma'anar ya abudu, amma ya fassara da ma'anan kira. Kuma sai ya ce min dunillah kawai, sai ya ce duk wani wanda ba Allah ba yana nufin hadda Annabi Muhammad. To a nan wurin ya fassara ayan da ra'ayinsa, to kuma an fi taruwa a irin wayannan wuraren. Ma al'asafin shadid, tare da matukan bakin ciki. Amma anan zaka ji malam ya kawo maka abin da ɗaya daga cikin malaman tafsirai na duniya wadda aka yadda mufassirai ne suka fassara, da shi zai karanta ma ba ra'ayinsa. Shi kuma wayancan masu irin wayancan fassarorin ra'ayoyinsu suke kawa, kuma an fi taruwa a wurin. To yana da kyau ire-irenmu da muka san wayancan ɗin ba daidai suke ba, to mu mu ɗauki abin da muke yi da muhimmanci. Saboda me? Saboda kar ya zamo sun fi mu muhimmanci akan abin da suke yi. Yanzu misali, ƙaramin misali na abin da ya faru na kwanan nan shine batun cewa ana neman taimakon annabi ko ba a neman taimakon annabi. Da dama sun ruɗe, suna ga wani nau'in tauhidi ne ka ce ba ka neman taimakon annabi. Wai wani nau'in kaman kayi wani mubalaga ne, kai tsantsan muwahhidi ne ka ce ba ka neman taimakon annabi. Ba haka ba ne kuma. Da farko yayi magana yayi itlaki a sake kawai, yace baya neman taimakon annabi, bai ce a duniya ko a lahira ba. Amma daga baya da ya tafi sai ya fara istisna'i, sai ya ce wa ya gaya maka a lahira nake nufi? Ana maganan duniya kaje kana ta buruntu. Kaji yana neman taimakon annabi a lahira, amma a duniya ne bai taimaka, bai nema. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Anan duniyan kake shuka lahiran. To wai shi sabon Allah an yarda a lahira kai?
Idan da gaske neman taimakon annabi a duniya sabo ne, to kuma ka ce ka yarda a lahira ana yi, wannan ba laifi ba ne. Akwai ana sabo a lahira? Ka ce shirka ne, amma ka yarda a lahira annabi zai yi taimako, a nan ba shirka ba ne. Akwai wani shirkan da a duniya shirka ne, amma a lahira ba shirka ba. To in kana zuwa irin wurin waɗannan karatun, ba za ka ji ana ce ko annabi ba, saboda annabi ya fi ƙarfin ka dinga kwatance-kwatancen banza a kansa. Annabi Muhammadu ne, duk daraja da kiman sahabbai, sai da Allah ya nuna musu yadda za su yi mu'amala da annabinsa. Akwai kalmar da a Larabci ba laifi ba ne. Akwai abin da suke kira muradif, wato kalmomin da suke ba da ma'anar abu ɗaya amma kalmomin mabambanta ne. In a Hausa ne, kamar mu ce ɗan adam da mutum, kun ga ai duk abu ɗaya yake nunawa. To haka a Larabci, da kalmar ra'ina da unzurna abu ɗaya ne, amma saboda a cikin kalmar ra'ina, in aka mai da shi yaren Ibraniya, ana nufin zagi ne, sai Allah ya ce masahabbai, kada ku kuskura ku sake ambaton kalmar ra'ina a gaban manzon Allah. Kar ku ce masa ra'ina, sai dai ku ce unzurna, saboda matsayin manzon Allah. Misali da zan ƙara muku a nan a gurguje shine, hatta mu a wurinmu a Hausa akwai kalmomin da akwai ladabi a ciki, akwai kalmomin da ba ladabi. Idan mutum ya ce je ka kira babanka, ko ya ce je ka kira ubanka, ko ya ce je ka kira mahaifinka, duk kusan abu ɗaya ke nufi. To amma in kalman uba ɗin akwai tarbiyya a ciki, akwai ladabtarwa, abin nan, akwai ta'addub a ciki, akwai girmamawa? Babu. To irin wayannan kalmomin haramun ne a yi ma annabi shi tunda ba girmamawa. Ko da gadaran da uba da mahaifi abu ɗaya ne, to shi annabi ba amfani da irin wannan a kansa saboda girmamawa. Sannan duk wanda ya ce, ku ji wannan maganar da dikka akan dikka, duk wanda ya ce duk wanda ya nemi taimakon wani abu ba Allah ba ya zama kafiri, duk wanda ya faɗa haka to shi kafiri ne. Kun san me yasa? Ba kalmar isti'ana suke amfani da shi ba. A hadisi ya zo, idan da ka roƙi Allah, idan da ka yi roƙo, roƙi Allah, wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. Mu ɗauko kalmar isti'ana, sai ka ce ba a isti'ana da kowa sai da Allah. Shi kuma ga Allah yana ba da umarni cewa me? Wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimakon haƙuri da me? Da sallah. Ku yi isti'ana da haƙuri da sallah. Da haƙuri da sallah Allah ne? To ya ce duk abin da ka nemi taimakonsa ba Allah ba, ka zama kafiri. Shi kuma Allah ya ce ka nemi taimakon haƙuri da me? Da sallah. In kalman isti'ana akan wazanin istif'al kenan ko? To mu ɗauko shi a matsayin i'ana. Allah bai ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan ba? Ku yi taimakekeniya, ta'awun ala wazani tafa'ul, ka taimake ni in taimake ka. Alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan biyayya da tsoron Allah. Kar ku yi taimakekeniya akan ithmi wal udwan, sabon Allah da shishigi. To Allah ya ce ayi haka. Manzan Allah lokacin da ɗaya daga cikin sahabbai ya ce masa, ka roƙa mun Allah, ina roƙonka in zamo maƙwabcinka a ranar lahira. Sai manzan Allah ya ce me? A inni bi kasarati sujud, taimake ni da yawan wasta'inu bis sabri was salat. Su a irin nasu tunanin ɗan gajere, aikinka na alheri zaka iya tawassuli da shi Allah ya biya ma buƙata. Sallanka, azuminka, zakkanka, ba mu sani ba. Sallan da kayin Allah ya karɓa, azumin da kayin Allah ya karɓa, zakkan ya karɓa, ba mu sani ba. Amma annabi ba za ka yi da shi ba. Shine matsalar. Ko kuma an ka kai su bango za su ce maka mun yarda za ka nema a wurin manzan Allah, amma in yana raye. To ga tambaya a nan, Allah ya ce ba za mu taɓa musu azaba ba alhali wa anta fihim, in kana cikinsu. Allah ya yi kaidi in kana cikinsu a raye? Bai yi ba. Shi ya sa ma ya zamo Allah bai ajiye wani azaba da ya niyan yi zamanin manzan Allah sai bayan wafatinsa ya yi azabar ba. Saboda ana nufin wa anta fihim hayyan aw mayyitan, an yi itlaki ne kawai. Manzo Allah, in kana raye a cikin su, kana raye ne ko kana mace, kawai Allah ba zai musu azaba ba. To da me yasa za ku ce he annabi yana raye tukunna? In annabin yana raye, annabin ne ke biya mana buƙata ko Allah? To yanzu da manzo Allah ya yi wafati, waye zai ci gaba da biya mana buƙata? Allah. Saboda haka yana da kyau mutane su dinga zuwa irin nan don su ji ilimi safin, wato ilimi wanda yake garai-garai, ba ilimin da ya cakudu da zamani ya zama yawa ingantacce garai-garai, ba ilimin da ya cakudu da wani irin virus na ilimi ba. Allah ya ce mutum ya yi dubi zuwa ga abincinsa. Falyanzur al-insan ila ta'amihi. Malaman irfani suka ce ai ta'amur ruh, abincinka na ruhi, duba ka ga wani irin abinci kake ci. Kana zuwa ne gurin da za a ce ma manzo Allah kamar kowa yake? Kana zuwa ne gurin da za a ce ko manzo Allah? Ko kuma kana zuwa gun wanda za a ce in aka faɗi wata kalma sai an nemi kalmar da ta dace da girmamawa a faɗa ga manzo Allah? Saboda haka yana da kyau mu yi ƙaimi wurin abin da muke, don sun fi mu ƙaimi akan abin da suke. A ƙarshe ina roƙon Allah Ubangiji da ya tashe mu da ya kashe mu da Alƙur'ani, ya tashe mu da Alƙur'ani, ya mana gafara da Alƙur'ani, ya sa Alƙur'ani ya zamo shine zai cece mu. Albarkacin manzan Allah da iyalansa. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahma Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Ya Abal Qasim, ya Rasulallah, inna tawajjahna wastashfa'na wa tawassalna bika ila Allah wa qaddamnaka bayna yaday hajatina. Ya wajihan indallah, ishfa' lana indallah. Ya wajihan indallah, ishfa' lana indallah. Ya wajihan indallah, ishfa' lana indallah. Allah Ubangiji, ka albarkaci wannan malami namu. Allah ka ƙara masa yawan shekaru da amfanuwa da muke yi da shi. Ya Allah Ubangiji, ka albarkaci zuriyansa. Ya Allah Ubangiji, ka albarkaci dukkan wanda yake zuwa karatu nan, albarkacin manzo da Ahlul Baiti alaihimus salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.